Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Barka da hantsi na Freedom. Ai naku ne, zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi Mu yi ta riƙewa.
na Freedom.
A zan kulawa akwai tunatarwa a cikin sa
maza da mata. Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Ta bismillah jalla sarki mai yau da gobe.
Barka da hantsi.
Aran basira na rera waƙa ta yau da gobe.
Barka da hantsi.
Karo salatin sana'a manzo mai kyau da zobe.
Barka da hantsi.
Har ahalinsa sahabu nasa waɗanda ke son sa yau da gobe.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Shirin akwai ɗimbin darussa akan mutane.
Barka da hantsi.
Dan muna ƙoƙari wajen wayar da kan mutane.
Barka da hantsi.
Yakan hana zargi ko cuta ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Kowa da kowa ya ganewa har ma ƙasashe, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
A cikinsa shirin akwai tsare-tsare, ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da labarai na duniya in ku saurara.
Barka da hantsi.
Muna da malamai masu kira domin a gyaggyara.
Barka da hantsi.
Idan muna saurare jama'a za mu zama gyara kuskurenmu.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne, mu zama kulawa akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Freedom tana ilmantarwa ga duk mutane.
Barka da hantsi.
Barka da hantsi yana ta kira ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Domin fahimtar juna jama'a ku zo mu gane.
Barka da hantsi.
Muna ƙoƙari don ilmantar da al'umma ne, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Masu sauraro, sannunmu da jimurin sauraron wani shiri naku na Barka da Hantsi da ke zuwa muku kai tsaye daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zangona FM. Alhamdulillah, ta cikin shirin na Barka da Hantsi, kamar yadda al'adar shirin take, a daidai wannan lokaci tuni bakin mu sun riga sun zauna. Kuma yau za mu yi duba ne akan wani al'amari da ya shafi lafiyar al'umma, wadda hukumar lafiya WHO da ke Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dukkanin ranakun 22 ga wata na Mayu na kowace shekara a matsayin ranar wayar da kan al'umma akan cutar noma. Cutar noma, ga waɗanda suka santa, cuta ce da za mu iya kiranta ta zaizayar baki ko kuma ciwon tsagaggen ganda ko kuma leɓe. Cutar da tsawon lokaci take ci gaba da mamayar al'umma, musamman a ƙasashe da kusan talauci ya katutu. Daga ciki akwai wasu ƙasashe a nan Afirka. Akan wannan cuta ne muka samu damar gayyato Dr. Amina Sani Baffa da takwararta Dr. Zahra'u Sale Abdu, wadda dukkaninsu likitoci ne a ɓangaren haƙori da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke nan Kano. Dr. Amina da kuma Dr. Zahra'u, barka da hantsi ne muku, lale marhaba. To ina ga barin fara da Dr. Amina Sani Baffa. Kafin mu kai ga jin tarihi ko me aka shirya wa wannan rana ta Lahadi, jibi kenan ko shine zai kama 22 ga wata. Mu kalli ta wannan cuta ta noma, kamar yadda ake kiranta. Wasu na kiranta Cutar zaizayar baki ko kuma tsagaggen ganda ko lebe, kamar yadda wasu ya danganta daidai yadda mutum ya ɗauke ta. Ba sani ba ko akwai wani suna da kuke bata a Hausa.
Eh, a Hausa dai za a iya fassara ta a ce cuta mai zaizaye baki kenan, amma ta sha bamban da cutar tsagaggen leɓe, wato cleft. Kowanne zaman shi daban. Ita cleft haifan mutum ake da shi, da shi kake zuwa.
Cutar da ake haifar mutum da tsagaggen leɓe.
Yawwa, ita haifarka ake da shi. Shi kuma wannan ba haifarka ake da shi ba, acquired infection ne.
Wasu ƙwayoyin cuta.
Wasu ƙwayoyin cuta ne suke shiga jikinka har su zo su ba da wannan cuta. Kuma asalinta ita ana za a iya kiranta opportunistic infection ne. Abinda ake nufi aka ce opportunistic infection shine cutar da ba ta samuwa sai garkuwar jiki ta yi ƙasa.
Ta yi rauni.
Ta yi rauni, shine ake samun irin su cancrum oris. Kuma ana samun ta ne a yawancin peak age inda ake samun ta yara ne 'yan shekara 1 zuwa 4. Har dai ana iya samun ta a waɗanda suka fi wannan. Dan ni kaina na ga 'yan shekara 27, 25 mai 'ya'ya biyu da take da wannan cuta.
Take da ita ko kuma ta ɗauka a lokacin?
Take da shi kuma bata fi shekara 2 da samu.
Da samu.
Eh, amma duk inda kaga haka to akwai abubuwa guda uku.
Idan mutum da girmansa ta same shi kenan.
Yawwa, akwai tsananin talauci da rashin abinci. Akwai kuma wannan infection din, akwai kuma garkuwar jiki da ta yi ƙasa. Su ne wa'annan abun da aka majorly su suke haɗuwa su haddasa. So akwai ƙwayoyin cutan suna da yawa. Akwai wadda aka fi sani akan cuta, ita ce Fusobacterium necrophorum. Banda su akwai Prevotella, akwai Peptostreptococcus microns da yawan su dai. Ita wannan ƙwayoyin cutar da suke haifar da ita kenan. Ita wannan wadda na ce da farkon Fusobacterium necrophorum, ita ƙwayar cuta ce da ake ganin ta a tumbin dabbobi, musamman shanu. Su a dabbobi commensal ce ita. Abinda ake nufi da aka ce ƙwayar cuta commensal ce, tana cikin jikin mutum, tana cikin jikin dabba misali, tunda a dabbobi ne take wannan. A jikinsu su ba ta cutar da su ba kuma ta amfana musu.
Ba ta da wani tasiri.
Yawwa, amma ita tana amfana da su ba.
Ita ƙwayar cutar.
Ita tana samun abinci daga jikinsu, amma su ba ta cutar da su ba kuma ta amfane su ba. Amma idan ta shigo jikin mutum, shi ne take da wannan ta'adin da har za ta iya take da tasirin da za ka yi causing wannan cuta ta noma. To daga zara Yawwa, to ai yanzu abin da yake faruwa a noma bayan wa'ancan ukun da na faɗa, na ce akwai tsananin talauci, sannan akwai rashin tsafta.
Ta yaya take shiga jikin mutum?
Rashin tsafta yana nufin yawwa, rashin personal hygiene da oral hygiene. Tunda cuta ce take jikin tumbin dabba, kaga duk abin da zai shiga tumbi ai ya hada da baki kenan. Sannan kuma zai fita, za ta yi bayan gida dabban nan. So idan ya zama na ruwan da ake sha, ruwan gari, dabba za ta je ta sha ruwa, na abin fa yana cikin jikinta. Wannan ƙwayar cutar ita bai cutar da ita ba, amma inda za ku ɗauki wannan ruwan ku mutanen garin ku yi amfani da shi, to za ku zo da irin waɗannan cututtuka.
Zai zauna a bakin ɗan adam.
Yawwa, zai zauna ya shiga jikin ɗan adam ne ya causing wannan rashin lafiyar da nake magana. Haka zalika da a ce wannan kashin dabban nan zai samu wani abu, wani ciwo ko wani buɗewa a jikin mutum da zai shiga ta jiki, to nan ma kaga ƙwayar cuta ta shiga jiki. Haka zalika kamar wanda aka ga mutane suna girki da kwanuka ko suna cin abinci da kwanuka, amma kuma sai a tura dabba wannan same tukunyar ko wani kwano, kaga a nan ma yawunta ya haɗu da wannan kwanon, kuma kun zo kuma kun yi amfani da shi. To hanya ce da duk waɗannan ƙwayoyin cutar suke iya shiga jikin mutum.
To kin yi maganar ƙazanta da talauci da kuma raguwar ɓangarori. Mu koma dai kan batun ita dabba ɗin nan. Idan misali a jikin tumbin dabba ko kuma an yanka dabba an dafa ta, wannan ƙwayar cuta tana da tasiri a jikin ɗan adam?
A'a, ba ta da tasiri a jikin ɗan adam. In dai da za ta shiga ne da ranta ta shiga jikin ka shine, amma in aka dafa ta
Shi kwano idan misali dabba ta yi amfani da shi, ɗan adam ya ɗauka, in aka wanke fa?
Wankewa bai wadatar ba. In dai har wankewan ba ta fitar da wayannan ƙwayan cuta. Ka san su wayannan abubuwan ba wai iyakacin wanda kake gani ba ne, suna da spores. Spores na su suke kyankyashewa su zama su daga baya. To idan har za a ba wayannan ragowar, to tabbas kuwa za su yi tasiri su ma a jiki, kamar yadda guda halitta za ta yi, tunda shi ma wannan spore ɗin ai girma zai ya zama.
To idan ƙwayar cutar ta shiga jikin ɗan adam, lokaci daga wani lokaci take fara tasiri?
Eh, da yake tana nunnunkuwa ne da wurwuri ita.
Saurin yaɗuwa take kenan.
Yawwa, saurin yaɗuwa shine kalmar. But then akwai stages da take bayarwa, ba wai an samu yau washe gari, a'a, yana ɗaukar lokaci. Kuma na faɗa sai an samu garkuwar jiki mai rauni.
Idan jikinka yana da immunity ɗinka is strong, Kuma kana cin abinci mai kyau, kaga zaka ƙara ƙarfin garkuwar jiki, ba ta samu wannan tasiri a jiki ba.
Garkuwar jikinka tana da ƙarfi. To idan ta shiga, za ta ci gaba da zama ne kamar yadda take zaune a jikin dabba ba tare da ta cutar da kai ba har ta mutu, ko kuma tana zama iya rayuwar mutum? To
Ba za ta zauna ba, san ya zan fitin ɗin shi ba. Kamar da na faɗa, it goes back to immunity ɗin dai. Immunity ɗinka is strong, ba za ta yi ba, amma if it's down, ko ya take za ta yi causing tasiri.
Bari mu Dr. Zara Usali Abdu, abin da nake nufi, wataƙila ko zaki iya fito mana da shi. Mu ɗauki misali kamar cuta mai karya garkuwar jiki. An ce tana iya zama a jikin ɗan adam har iya ƙarshen rayuwarsa, ma'ana ba za ta mutu ba tunda babu maganin da zai kashe ta. Ita ma wannan ƙwayar cuta ta noma, idan ta shiga jikin ɗan adam, zama take idan har garkuwar jikinsa na da ƙarfi, ko kuma akwai lokacin da za a iya neman ta a rasa?
Idan garkuwar jikinka na da ƙarfi, kamar yadda ta faɗa, za ta yaƙi ƙwayar cutar.
Ta kashe ta.
Yawwa, eh.
Ma'ana tana mutuwa da
Yawwa, tana za ta mutu. Ba wai irin ba virus ba ce ka. Yawanci ƙwayar cutar da ake cewa virus su ne zaka ga ba maganin, babu ma ko magunguna ma a ce akwai ga maganin da zai kashe virus din, su ne har yanzu ba a kai ci gaban da za a samu a ce an kashe gaba ɗaya ba. Amma bacteria yawanci akwai magunguna ai da suke, ko da ma ya riga ya kama kan aka baka magani za ta mutu, ba kamar HIV ba, kamar cutar mai karya garkuwar jiki sai dai kai ta rayuwa da ita kana controlling da magani ba. Ita wannan za ka sha magani, antibiotics, kuma za su kashe ta.
To ya tasirin ita wannan cuta yake bayan maganar talauci da ƙazanta da ita Dr. Amina ta tabbata mana da yake ƙara haifar da yaɗuwa ko ta'azzarar ita wannan cuta? Ya matsayinta yake a ƙasashe irin Najeriya?
To a ƙasashe irin Najeriya akan samun a ce tasiri, kana nufin illar da take yi ko kuma yadda yawan yawanta.
Ba illar ba, yawanta, yawaita Samuwa ta iya.
Akalla a ce a duk mutum 1,000, mutane akalla shida a cikin 1,000 eh, za a samu yara, yawanci yara shida.
A mutum 1,000. A waɗancan shekaru da ita Dr. Amina ta
Yawan ka tara yara guda 1,000, za a iya samun shida a ciki masu ɗauke da wannan cutar.
Yaran da ke daga shekaru 2
zuwa 4.
Zuwa 4.
1 In dai da haƙuri ko a bakin yaro.
Daga 1 zuwa 4. To sai yaro ma mai haƙuri kenan.
To ba eh, za mu iya cewa.
Ba Ita daga da shi take fara.
Yawanci dai daga shekara 1 ma yaro yana da haƙuri a baki.
A da shi take zama?
Daga da shi take farawa.
Daga da shi.
Take fara tasirinta.
Eh. Eh.
Zai da shin take koya?
A hankali yake farawa. Na farko zai zo ne kamar ɗan ƙurji, ya ɗan yi ɗan kumburi kaɗan sai ya fashe. To daga nan in ya fashe ya yi ɗanyen ciwo, kaga zai zama kamar ciwo, kamar ulcer a baki. To a haka zai fara a hankali, in dai ba a dakatar da shi ba. To sai ya ta progress. Dan sunayen su ma daban-daban, ba daga wannan farkon stage ake cewa noma ba. Wannan farkon sunan shi daban. Akwai sunan shi acute necrotizing ulcerative gingivitis, gingiva da shi kenan, ya tsaya a da shi. Daga nan zai koma stomatitis, daga nan ya ta karuwa.
Gaba.
In ya bar, zai bar da shi, zai zo fatar baki ko irin kasan harshe, duk dai inda ba da shi ba a baki. Zai zo daga nan har kashi ma zai je, zai cinye kashin muƙamuƙin mutum. Daga nan ya zo ya fito ya cinye fatar baki. So yawanci in ka ga yaro mai noma wanda ya tsanani, kana kallon shi kawai haƙoran shi zaka gani ba fatar da ta rufe.
A waje.
A waje ya cinye.
Ta cinye naman, ta cinye.
Saboda cinye naman take yi, kuma in bata tsaya ba za ta yi ta cinye har sama, har idanu. Akwai yaron da muka gani kwanan nan har idanuwan.
Gaba ɗaya fuskar ta cinye.
Ta tafi ta cinye. Kuma in ya tsan, in dai har wannan fa in ba a dakatar ba ne, in ba a yi magani ba, to za ta zo ta kai stage ɗin da za ta kashe yaro.
Gaba ɗaya.
Eh, saboda tsananin cuta, dan ƙwayoyin ba a nan za su tsaya ba, za su shiga jikin yaro a samu toxemia, septicemia da har zai sa yaro ya zo ya rasa rayuwa.
To mun buɗa gaba ɗaya, Dr. Amina, menene manyan alamomin ita wannan cuta?
Yawwa, to manyan alamomin ta za a iya cewa mu fara daga yadda Dr. Zara'u ta faɗa. Akwai wannan acute necrotizing ulcerative gingivitis ɗin wanda ake ce mishi ANUG. Cuta ne da yake fara daga wannan gingiva, da shi wanda yake tsakanin haƙori da haƙori, interdental papilla kenan. Daga nan yake fara, zai yi kamar ɗan ƙurji.
Sai ka ga yawanci iyaye ko ba su kula ba ne ko ya ne, daga nan bai fara ragowar dadashi ba, ka san dadashi yana da faɗi. Wannan na ɗan tsakankanin haƙori da wanda ake ganin shi kamar ɗan triangle ɗin nan, to daga nan yake fara.
Wanda haƙora manya guda biyu suke.
A duka haƙoran ma duk suna da shi. Kawai dai an fi ganin na wa'annan na gaba ne.
Tunda su ne a gaba.
So daga nan zai yi wannan ƙurshin kamar ulceration, sai ya ci gaba da ci, sai ya mamaye raguwar ya sunanta, dadashin.
Gaba ɗaya.
Yawwa. Daga nan sai ya koma har abin da ya riƙe haƙorin, shi ake kira necrotizing periodontitis, ulcerative periodontitis. Ya cinye abin da ya riƙe haƙorin, zaka ji lokacin akwai wari, yaro yana zazzaɓi, yana da tachycardia, bugun zuciyar shi yana ƙaruwa. Da za a auna jinin shi za a ga yana da jinin shi yayi ƙasa sosai, anemia kenan. To daga nan ba haƙura ba, ta ci gaba ta koma necrotizing stomatitis, fata cikin baki ta faɗa ɗin nan kawai na maimaita ne, shi ma duk zai cinye. To kafin ta fito wajen, ka tabbatar cewa destruction inda ta yi, barnar da ta yi a cikin, in ka ganta a waje, to barnar take ciki ta fi duk abin da kake gani wannan a wajen.
barnar da ta Ta yi tasirin da abin baya ganuwa.
Yawwa, ta yi Yawwa, abin baya Ninkin ba ninkin ɗin shi shine a ciki.
Iya abin da ka gani na waje.
Haƙora za su fara rawa tunda abin da ya riƙe haƙorin ya zama compromised, ba shi da wannan, za ka ga haƙora suna karkacewa, da karkacewa nan za su yi losing balance har ma su fara cirewa.
Ya yi rauni.
Za a dinga zubar da ruwa mara mai wari daga jikin bakin yaro. Fatar wajen nan za ta zo, akwai abin da ake cewa induration, zai kamar kurji daga waje, yana kumbura. Za ka ga yara yana suna kuka, akwai salivation, yawu zai ta zuba daga bakin su. To kafin ka ce mai wannan kuma, wannan kurjin da ya fito daga waje yana nan, kalar shi ana kiran shi me ake cewa ne, ya sunan purple?
Kamar
Reddish purple haka, kamar albasa, kala kala albasa.
Kin san sunan kaloli ne da Hausa sai a hankali.
So
Amma dai in aka ce purple, wanda yake jin mu inda ya san kalar zai iya gane.
Yawa, ita Reddish purple ɗin na haka zai fito daga baya sai Ehe, in ya fito to sai ya fashe, sai ya zama ulcer.
Haka dan jaje jaje haka dai.
To a haka zai ta denuding duk wani abu da yake wurin, kashin saman, kashin da ya riƙe haƙoran saman nan, maxilla, kashin ƙasa, haka haka komai ya zama kaman an kwaye kumatun kawai kana kallon mutum. Har hanci, har ido, duk inda har ba a yi stopping ɗin shi a wannan acute stage ba, to da wannan hakan haka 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 har sai ka ga ya mamaye ko ina, yaro ya zo ya rasa rayuwar shi.
Dr. Zarau, ina ganin kafin mu dora, bari mu leƙa sashen mu na talla. Idan mun dawo sai mu dora dangane da ainihin yadda kuke karɓar masu irin wannan larura a asibitin Murtala, da ɓangaren haƙuri ne suke kula da ita wannan cuta ko? Za mu ji yadda kuke karɓar ta da kuma hanyoyin da za a bi domin a ga an magance ta. Daga bisani kuma mu kalli ranar da za a shiga ta bikin wayar da kan al'umma akan ita wannan larura ta 22 ga watan Mayu. To masu sauraro, barkamu da dawowa cikin wannan shiri naku na Barka da Hantsi da ke zuwa muku tare da Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Kuma a yau muna tattaunawa ne dangane da ranar cutar noma, cutar zaizayar ko zaizayar baki kenan kamar yadda suka bata fassara. Kuma cuta ce kamar yadda aka tabbatar cewa takan kama mutane 6 a cikin mutum 1,000, musamman a inda ƙazanta ta yi katutu ko talauci ko kuma yunwa, kamar yadda likitocin da muke tare da su suka bayyana. Kamar yadda aka saba, za mu ba ku damar turo da saƙonni domin yin tambayoyi akan lambar waya 09024414961, ko kuma ga masu ziyartar mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke dandalin sada zumunta na Facebook, su ma suna iya zuwa domin wallafa tambayoyinsu ko kuma neman ƙarin haske akan maudu'in da muke tattaunawa. Muna tare da Dr. Amina Sani Baffa da kuma Dr. Zahra Usale Abdu, dukkaninsu likitoci ne a ɓangaren haƙori da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Dr. Amina Sani Baffa, mun yi maganar yadda wannan cuta take da tasiri a cikin al'umma da ɓangarorin da kusan tafi yaɗuwa. Mu kalli asibitin da kuke, a ɓangaren da kuke, yaya matsayin masu zuwa da wannan larura yake a asibitin ƙwararru na Murtala?
To da mun samu irin wannan marasa lafiya masu fama da cancrum oris ko noma ɗin, yawancin da suke zuwa zaka ga sun zo ne kamar yadda na faɗa a farkon shi, zaka ga yaro da matsanancin ciwo, su zazzaɓi, su waye su waye. Amma akwai chronic stage, zaka ga wa'annan duk sun lafa, wataƙila sun je wasu asibitoci An ba su 'yan magunguna, yaro ya samu lafiya, a nutse yake, sai dai wannan ciwon da wannan barakar da ake gani a jikin fuskar shi, so wannan shi za a kira chronic stage. Idan suka zo a wannan acute stage din, har yanzu a Murtala ba wanda ya zo a wannan stage, amma da a ce za su zo, abin da za a yi shine za a kwantar da su, za a ba yaro magunguna, idan da ƙarin ruwa ko su ƙarin jini, duk wasu gwaje-gwaje da za a yi duk za a yi a tabbatar tukunna wannan acute stage din ya lafa, babu wannan nunnunkuwar ƙwayoyin cutar, an tsayar da shi. Abin da kawai za a iya bashi kenan a nan. Idan kuma ya zo a chronic stage, ko kuma idan aka control din wannan acute stage din ya zama chronic, inda a tsaye yake yanzu, ciwon baya ci gaba, ya tsaya kyam, to abin da ake yi, ayyuka surgery ake yi, tiyata za a je a yi wa mutum, kuma ba a yin ta anan. Akwai asibitin da aka ware, ba wai ba a yin ta anan dan ba za a iya ba, a'a, akwai asibitin da ake yi kyauta a Sokoto, Noma Children Hospital. To kawai abin da muke sai mu referring din yaro da iyayen shi su tafi can, a can kuma za a musu komai da za a musu a nan kyauta ne, kuɗin mota na mutum ɗaya da kuma shi mara lafiya, da kuɗin abinci, da gurin kwana, da duk wani aiki da za a mishi, ko aiki nawa za a masa, wannan aikin duk kyauta za a yi. To mu a asibitin Murtala abin da kawai muke kenan, in ya zo a chronic stage za a yi musu wannan bayanin, kana kuma sai mu rubuta takarda mu tura su.
Sai an yi gwaji ake ganewa ko kuma daga alamomin da suka bayyana a zahiri?
A zahiri zaka gan shi, in dai ka san noma kana
kallon kurji haka da aka saba gani akan da shi, kawai ana ganin sa alamu ne, tunda wani lokaci za ki ga kamar
A ai shi sa ne bayani, akwai acute stage, akwai kuma chronic. Su wannan acute shi ne cewa yaro zai zo a cikin tsananin ciwo.
Ciwo na.
In ka duba kai ka sani a farko yake, kamar yadda muka faɗa, acute necrotizing ulcerative gingivitis na inda za a iya daƙile shi da magunguna a lokacin duk sai a bashi, a kwantar da shi, a ƙara masa jini, a ƙara masa ruwa, in akwai wani high protein diet da za a bashi a lokacin duka za a dinga bashi. Idan kuma ya tsaya, to sai su je, tunda wannan aikin na rufe gurin, yaro ya da yanda kowane yaro yake, kumatun shi da a liƙe ko ina cip cip, to wannan shine sai sun tafi wannan asibitin nan, kuma komi da na faɗa kyauta za a musu.
Asibitin kika ce a ina yake?
A Sokoto.
Babu shi a Kano?
Eh, a Sokoto center din, center ne guda.
Cibiya ce.
Eh, cibiya ce, Noma Children Hospital.
To kamar a wata kukan karɓi masu irin wannan larura kamar mutum nawa?
Ba sa zuwa da yawa dai asibitin mutane ne, ina jin dai a wata 6 guda biyu na gani.
Tsawon watanni 6?
Eh, guda biyu na gani.
Tun tsawon lokacin da kike kan aiki, bincike kuma da kika yi akai a baya?
Gaskiya ni dai wanda na gani a wata 6 zan iya cewa guda biyu kawai na gani.
Kuna da alƙalma na masu yawan larura a nan jihar Kano?
A jihar Kano gaskiya babu wani study ni da na san an yi a yanzu ana haka.
Babu.
Sai dai kuma idan wasu za su yi ƙoƙari su yi.
Wasu ai za su yi.
Mun za mu ƙoƙari ne dai za mu samu funding.
To wannan kuma sai ya kawo ni ga tunanin mutum ko mutane 6 da ake samu a cikin 1000 masu ɗauke da wannan larura. A Najeriya ne baki ɗaya?
A'a, wannan a North West kenan. Arewa maso yammaci kenan, North West of Nigeria. A nan ne ake
wannan shi ya tamu da ke da jihohi guda 7.
Yawwa, ita ce ake samu. Shine story inda aka kuma tsohon story ne don 2003 aka yi. Yau shekara wurin Eh, wurin shekara Yawwa.
shekara 2003. 19 Da aka yi wannan bincike aka gano haka.
Aka gano haka.
Da tun daga lokacin ba a sake yin wani ba?
Ni dai ban ga wani bincike da aka yi ba gaskiya. Iya karatu na wannan kawai na gani shine most recent.
Yana nufin kenan likitoci ire-iren ku ba wanda ya ɗauki wannan ɓangare na cuta ya ce bari ya bincike a kanta a kwana-kwanan nan domin ya gano alƙalman yawan mutanen da ake samu.
Gaskiya ban gani ba, amma dai mun kan a shirye muke ni da Dr. Zara ko kuwa.
Kada ku wani ya ce kun ɗauki cutar da wasa.
A wallahi ba mu ɗauke ta da wasa ba, abin a ranmu yake, but ka san harkar research ba harka ce ta kawai ka fara kai
ka watsar ba.
Ba harka ce ta ka fara ka watsar ba, harka ce da zaka yi ta kai following up, kana buƙatar kuɗi, kana buƙatar lokaci, kana buƙatar ba kai kaɗai ba.
Ba sai a nemi tallafi daga wasu ɓangarori ba, ga gwamnati, ga cibiyoyi kamar yadda kika faɗi.
To da Allah muna neman tallafi.
A ku kuka san inda za ku samu tallafin. Dr. Zarau, ranar 22 ga wata na Mayu kowace shekara ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin hukumar lafiya ta ce a dinga wayar da al'umma kan al'umma dangane da illoli da kuma hanyoyin ba da kariya akan ita wannan larura ta noma. Me aka shirya a bana a Najeriya ko kuma a nan jihar Kano?
To gaskiya ba ni da wata masaniya akan abin da aka shirya.
Amma dai na san kafin ranar ta zo, inda akwai abin da aka shirya, za mu samu labari. Amma dai dama makasudin ware ranar, kamar yadda ka ce, wayar da kai, saboda gaskiya mutane da yawa ba su san da cutar nan ba. Wanda ma na tabbata mutane da yawa yau suka fara jinta. Kuma hata a ma'aikatan asibiti akwai wa'inda ma'aikatan lafiya su kansu ba su san da ita ba, saboda cutar a ƙauyuka aka fi gani. Kuma wasu ƙauyukan ma yaro wataƙila har haka zai yi ta har ya ta kai ga halakar shi, ba a zo an nema ba, saboda wasu ba su ma yadda da zuwa asibiti su nemi magani ba. So gaskiya shi yasa yake da matuƙar amfani a wayar da kai, saboda ita cuta ce da rigakafinta zan iya cewa yana da mugun arha.
Hanyoyin ba da kariya.
Yawwa, hanyoyin da zaka kare kanka daga samuwata. Amma muddin ta samu, in ta samu din ma a farko farko, saboda yawanci antibiotics ne da muka saba, magunguna da za a sha, a dan ba da dan abin da za a dinga kurkure baki da shi haka, zuwa wani lokaci zaka ga an tsayar da ita. To amma muddin aka bari ta kai level ɗin da ta cinye ɓangaren fuska, to wannan za a yi magana ne na aiki, sai an ɗauko ƙashi daga wani guri an sa, an ɗauko nama daga wani ɓangaren jiki an sa an rufe, wanda in ba dan asibitin nan na Sokoto ba da suke yi kyauta, gaskiya za a kashe kuɗi sosai kafin a samu a gyara ido a gyara. To shi yasa ake so a dawo da hankalin mutane akan rigakafi, tsafta, kula da lafiyar baki, cin abinci mai gina jiki, protein. Su wannan protein nan, in aka fara mu cewa nama, kifi, madara, ba kowa ne zai iya samun damar samun su ba, amma akwai wake, a ce awara, gyada ko kunun gyada da sauransu, duk irin wa'annan su ma protein zai masu gina jiki. Muna da wata al'ada da wai zaka ga ko nama aka yi aka dafa abinci a gida, yaro sai a sa mai ƙwaya ɗaya, yaro shi da ya fi buƙata, babba sai a sa mai da yawa. To gaskiya a wannan stage in yara sun fi buƙatar wannan yankin abinci masu gina jiki don su samu kariya.
Sun fi buƙatar nama akan babba.
Sun fi buƙata.
Shi kuma babba ya fi kwaɗayi. To waɗannan su ne hanyoyin kariya ko na ba da kariya akan wannan lura ko?
Kusan dai.
Bayan su babu wani?
Kula da lafiyar baki. Gaskiya yana da matuƙar amfani don wanke baki.
Tsafta.
Wanke baki ba za a yi overemphasizing amfanin shi ba.
To shi wanke bakin nan, kin san kowa da yadda ya ɗauke shi. Tun a da mun san gawayi ma ana amfani da shi a matsayin abin da za a wanke baki ko a yi amfani da aswaki kamar yadda muka sani. Shi kansa nau'ikan mayukan goge bakin ko wanke bakin zaki ga su ma kala-kala ne, wannan ya ce baya yi, wannan ya ce shi larura ma yake sa masa, wannan ya ce yana sa masa warin baki da makamantansu. Menene wa ainihin tartibi sahihin magani ko kuma sinadarin wanke baki wanda zai iya samar da tsaftar da ake ƙoƙarin samu domin kauce waɗannan matsaloli?
To, kusan dai zan iya cewa yawanci waɗannan mayukan baki da ake da su a kasuwa suna wadatarwa. Sai dai yadda ka ce wani zai ce baya mai baya, amma dai in dai an yi standard requirements zan ce na man wanke baki.
Kowa da kowa ya ganewa har ma ƙasashe, barka da hantsi.
Freedom Radio, muryar jama'a.